Ba wai magana muke akan wa'anda Ɗan Bello kaɗai ya sanar ba, a'a, duk wa'anda suke ciki wanda ma bai sanar ba, Allah ya bamu iko mu da kanmu mu hango wannan. Kuma mu ya rage namu mu hankali da tunaninmu da baiwar da Allah ya mana, mu saka a mizani mu ga cewa wani irin kuma hukunci ya kamata mu yi wa mutanen nan. Hukunci ɗaya ne zuwa biyu: ko mu basu su ci gaba da jan ragamar rayuwarmu su yi abin da suke so, ko kuma mu matasa mu zauna mu ga cewa me ta ina za mu iya ba kanmu da kanmu gudunmawa, mu zo mu canza rayuwarmu, mu canza rayuwar mutanen nan. Amma ka kalli yadda mutane suke shan wahala, suke kunci, suke cikin talauci, amma ka kalli abin da ake maka maganar mutum generation ɗinsa ma ba za su cinye wannan kuɗin ba. Generation ɗin shi guda uku ko biyar ba za su cinye kuɗin da ya sata ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne domin yi kira ga matasa, musamman na Najeriya baki ɗaya kuma da jihar Kano. Duba da irin abubuwan da muke ta gani yana faruwa a ƙasar nan, mun yi addu'a akan Allah Ubangiji ya mana maganin azzalumai, ya kuma kawo mana sauyi da sauye-sauye na duk irin wani abubuwan da muke gani. So ya kamata matasa mu sani cewa ba wai wani mala'ika za a sauko mana daga sama ko kuma wani mutane daban wanda ba daga cikin mu ba wanda za su kawo sauyin nan ba. A'a, dukkaninmu da mu da ku da kowa za mu haɗu mu sauya wannan abu. So kuma alhamdulillahi, sai Allah ya kawo wani mutum wanda ta sanadiyarsa muke sanin wasu abubuwa da suka faru a cikin badakaloli na ƙasar nan da kuma jihar mu ta jihar Kano. So wannan hanya ce wadda mu kuma yake haska mana ta cewa mu kuma mu karatun ta nutsu, mu san me za mu yi, me kuma za mu gudanar a rayuwarmu ta gaba, wani irin shugabanni ne ya kamata a ce suna kasancewa jagororinmu a wannan ƙasa. So misali yanzu kamar abin da ya faru recently na wannan bankaɗe-bankaɗen da wannan mai sunan tsoho na Bello Galadanci yake yi, abu ne wanda gaskiyar shi ta fi rashin gaskiyar shi yawa. Abin da ake kallo akan abubuwan da yake kawowa, yana kawo hujjoji. So amma abin da zai baka kunya shine mutumin da aka ɗaiɗaita rayuwarsa, aka lalata gobansa, ya zama na cewa ba shi da wani quality education, ba shi da ɓangaren lafiyar shi bai zama ingantacce ba, ɓangaren ciyarwa abinci ma yana gagararsa. Amma wai wannan mutumin shi ake bawa wani 'yan kuɗi ƙalilan yake zuwa yake kare wa'annan mutanen.
Wai ba ka ganin maganar da ake na cewa yanzu ba buƙatar bankaɗa ake ba, buƙata ake na ya za a samu gyara? Ya za a kawo gyara?
To ai gyara dole sai ka kawar da wanda suka yi ɓarna. Duk mutumin da aka zazzage maka shi, ka san waye shi, to daga lokacin zaka san wani irin zama zaka yi da shi. Idan baka san mutum ba, zai ci gaba da cutar ka ne, zai ci gaba da maka ƙunshi. Ba wai magana muke akan wa'anda Ɗan Bello kaɗai ya sanar ba, a'a, duk wa'anda suke ciki wanda ma bai sanar ba, Allah ya bamu iko mu da kanmu mu hango. In kuma masu shiryuwa ne, to Allah ya sa kafin Ɗan Bello ya zo kansu su shiryu, su ji tsoro, su gyara. So mu kuma matasan mu ya kamata mu tsaya wani stand guda biyu. Shawara ce da zan bamu shine, shawara ta farko, ko mu kalli mutanen nan a matsayin azzalumai wanda suka zalunci ƙasar mu, suka zalunci goben mu, mu kalli cewa mu yanke alaƙa da su, su ji tsoron cewa wannan alaƙar da suke mana a baya suna iya zuwa su mana ƙarya, su gane cewa yanzu fa wannan capacity nasu da wannan burgar tasu gabaki ɗaya ba su da wannan quality. Ko kuma a'a, mu manta da su, mu fara tunanin menene abin da ya jawo har muka ba su wannan damar, suka samu damar da suke zuwa suke cin zarafin mu, suke mana abin da suka ga dama. To sai mu hana su wannan damar, mu canza su. Domin yanzu duk wani mutumin da ya san cewa ya yi almundahana a ƙasar nan, to zan iya ce maka yana cikin tsoron bankaɗa. Ko da kuwa hukumomi wanda suka shafi ICPC da EFCC yana gani ko yana ji a ransa cewa yana da wani abu da zai iya kare kansa, to dole fa hankalin shi ba kwance yake ba.
Wai maganar da ake, me yasa ku a matsayin ku na matasa ba za ku ɗauko wata hanyar wadda take mafi sauƙi ba, ba sai ta wadda za a dinga tona asirin mutane a duniya ba?
Ai tonan asiri tonan asiri Tonan asiri dama bai kamace mu ba, duba da cewa duk mutumin da ya rufa wani asiri, Allah zai rufa masa asiri.
Duba da wai rufin asiri shi ma wani abu ne.
So amma mun jima muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. To mu kaddara cewa shi zuwan Ɗan Bello, wannan abubuwan da yake kawowa abu ne wanda Allah shi ya turo shi ta wannan hanyar, ba wai wani mala'ika za a kawo mana ba. A'a, wannan kuma mu ya rage namu mu hankali da tunaninmu da baiwar da Allah ya mana, mu saka a mizani mu ga cewa wani irin kuma hukunci ya kamata mu yi wa mutanen nan. Hukunci ɗaya ne zuwa biyu: ko mu basu su ci gaba da jan ragamar rayuwarmu su yi abin da suke so, ko kuma mu matasa mu zauna mu ga cewa me ta ina za mu iya ba kanmu da kanmu gudunmawa, mu zo mu canza rayuwarmu.
Mu canza rayuwar mutanen nan. Amma ka kalli yadda mutane suke shan wahala, suke kunci, suke cikin talauci, amma ka kalli abin da ake maka maganar mutum, generation ɗinsa ma ba za su cinye wannan kuɗin ba. Generation ɗin shi guda uku ko biyar ba za su cinye kuɗin da ya sata ba.
Wai ana ganin cewa ku matasan ne har shi ma da yake yi kamar wani interest ne nasa yake karewa, ko wasu interest ne kuke karewa da.
To, ka kaddara misali interest ɗin gabaki ɗaya bai wuce guda ɗaya ba, shine ya za a yi mu ji daɗin rayuwarmu. Duk ƙasashen da ka je na duniya kana gani matashi iri na irin ka su ne wanda Allah ya ba su fikira, ya ba su shugabanni adalai wanda suka ɗora su akan layi suke koyan wani abu. Yanzu shi ka koma bidiyon ɗan Bello da yake saki, akwai ajin da yake koyarwa wanda wasu gidadawa suke masa gori da cewa malamin firamare yake koyarwa yara, yake koyarwa yanda za su yi telescope, irin abin na'urar hangen nesa, kamar hangen nesa na neman wata. Yanzu ko da wannan abin aka ce maka yau Najeriya tana producing ko jihar Kano tana producing, abu ne wanda za mu iya buɗe bugar ƙirji mai alfahari mu ce yaran mu yan primary school suna producing din wani abu. To ko da wannan shine fatan mu, mu ga cewa an gyara ingancin ilimin primary, abu ne wanda muke ganin cewa interest ɗin mai kyau ne.
A ƙarshe, da wani saƙo za ka rufe?
To, saƙona shine wannan abin da yake faruwa, mu aje maganar jam'iyya, mu aje ɓangaren mai gida, ko aiki ne ya biyo ta kan wani naka ko mahaifinka ko yayanka, idan har an tabbatar da bincike cewa wannan mutumin ya zalunci al'umma, so abu mafi alkhairi shine ka masa addu'a Allah ya shirye shi. In ba zai shirye ba kuma, Allah ya tona masa asiri. Ka ja bakinka kai shiru, domin wani abin da kai magana gwanda ka shiru shi fa alkhairi.